أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina fara wannan bidiyo da faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ɗan takaitaccen saƙo ina mai fuskantar da shi zuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya bisa rashi da muka ƙara yi akan wani rashi daban da muka yi cikin sati da ya wuce, wanda ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci na duniya gaba ɗaya a wancan lokaci a yi wafati wancan satin da ya wuce. Gashi ba mu ida share hawayenmu ba, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kuma sake jarabtar al'ummar musulmi da faɗuwar wani bango, shine Dr. Ahmad Bamba BUK, wanda mutane wasu suka san shi da Ƙala Haddasana. A wannan suna ya same shi ne daga yawan karatun hadisin manzon Allah. Wato Dr. Ahmad Bamba malamin hadithi ne, kuma mafi yawan karatuttukan shi littattafan hadithi ne. Idan ya zo karanta isnadi zaka ji ƙala haddasana fulanun, ƙala haddasana fulanun, shine har mutane suke ce masa Ƙala Haddasana. Wato wannan ya nuna tasirantuwar shi da shaidar da al'ummar duniya suka masa da alaƙar shi da hadisin manzon Allah, har sunan shi ya zama Ƙala Haddasana wajen wasu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amshi rayuwar wannan bawa nashi a Dr. Ahmad Bamba a wannan rana ta Juma'a. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta kurakuran shi. Dr. Ahmad Bamba ya zama babban abin koyi, abin misali ga 'yan baya wajen yadda ya ba da lokacin shi ga baki ɗaya wurin karantar da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam a cikin al'umma. To haka ake so dukkan ɗaliban ilimi, damar da suke da ita su tattara ga baki ɗaya su yi amfani da ita cikin karantar da bayan Allah addinin Allah. Sannan Dr. Ahmad Bamba, tare da cewa ɗan izala ne, wannan bai ba da daman cewa in ya mutu mu ce Allah ya tsine mar ba, ko mu ce wani ɗan wuta ya mutu, ko mu ce wani kaza. A'a, musulmi ne, malamin addinin musulunci. Wannan ya ishe shi gata a dukkan lamurra. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa rahama. Sannan Dr. Ahmad Bamba, tare da cewa manhajin da yake bi na wahabiyanci ko salafiyanci manhaji ne da aka sani yana da gaba da maulidin manzan Allah, yana da aƙidar iyayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wai ba musulmai ba ne. Kamar yadda shi dakta kasancewar shi basalafe bai sanya kuma ya zo ya kyamaci maulidin manzan Allah ba. A yana salafiyan shi, amma ya ga wannan janabin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yarda yi tarayya da ƴan uwan shi ƴan salafiyya cikin taɓa wannan janabi ba. Yana salafiyyar shi, ya ga cewa iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta, wannan ba abu ne da masoyin manzan Allah zai iya ɗauka ba. Don haka sai ya zaɓi ɓaran kunzumin masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bar tsagin da yake danganta kanshi zuwa gare shi, wato salafiyanci. Wannan abun ya sake zama mana darasi mu 'yan baya, cewa abu kaza shine aƙidar ko shine abin da ƙungiyarka ta fahimta cikin addini ta mai da shi aƙida. In ya ci karo, Ka bar wa ƙungiyar, ka yi tare da gaskiya. Dr. Ahmad Bamba ɗan Izala ne, amma ya ga ba zai iya yaƙar maulidin manzan Allah ba. Ya bi dukkan waɗanda suke da'awar za su raddanci maulidi, ya nuna cewa abin da suke yi ɗin nan su binciki imanin su ma tukunna. Yanzu yana ci, yanzu misali kai, yanzu duk bid'ar da ake a Kano, ba bid'ar da tayar maka da hankali sai bid'ar maulidi. Yayi maganganu masu kyau akai, yace muƙaddar cewa maulidi bid'a ne, to ai soyayyar manzan Allah da ta ja har aka shirya maulidin, in ma bid'a ne in ji Dr. Bamba, wannan soyayyar girmanta ya ishi ya goge zunubin bid'a can da ake faɗa. Yace in ma bid'a din ne. Tare ya dai maganganu da yawa. Wato abin da nake nufi, Dr. Ahmad Bamba anan ya zaɓi ya kasance tare da gaskiya, ko da ko wannan gaskiyar ta zama bata tare da ƙungiyar shi. Anan ne nake ganin maganar Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari da yake yawan faɗa ce wai cewa ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza ba yana nufin wata ƙungiya ita kaɗai ke da alhakin mallakar gaskiya zalla ba. Yace gaskiya tana nan rarrabe a cikin dukkan ƙungiyoyi. Ka dai yanzu wannan ɗan Izala ne, amma ya ga tare da gaskiya ya fi tare da Izala a nan. Haka akan abin da ya shafi mas'alar mahaifan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Dr. Ahmad Bamba ya zaɓi ya hannun riga da ƙungiyar shi ta Izala akan abin da ta kafu, saboda abin da ta samu na wasu ba'arin hadisai wanda malam musulunci suke tawili. Malam Ahmad Bamba Dakta ya zaɓe kasance tare da kunzumin malam musulunci, ya ƙyale wa ƙungiya fahimtar ta. Don haka ire-iren waɗannan abubuwa ina roƙo don su da kuma yadda ya tadhiya ya kuma zaɓi kasancewa shi tare da janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna roƙon Allah dan wannan abu da yayi, Allah ya masa gafara. Ba za a rasa kusakurai a rayuwar shi ba, ai shi ma dan adam ne. Ba za a rasa kila ya kalli wasu mutane ba, ya faɗa musu abinda ba haka ba akan su, shi ma dan adam ne. Muna fata waɗannan kurakurai Allah ya masa gafara akan su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A dukkan malamanmu magabata waɗanda suke wafati, muna musu roƙon gafara daga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fatan dukkan wani bango da ya faɗi a cikinmu, mu ɗauki darasi daga rayuwar shi, kuma mu yi ƙoƙarin maye gurbin shi. Yanzu dai a Darul Hadith suna da babban buƙatuwa zuwa ga su yi ƙoƙarin samar da jajirtaccen malami mai ilimin hadithi, kuma mai himma, mai ba da lokacin shi don karantarwa, a mai wannan gurbi ta malam. Sannan kuma ya zama wanda yake da insafi, wanda yake da adalci, wanda shi ba kungiyanci bane ba a gaban shi. Idan ya ci karo da abin da ya saba ma ƙungiyar shi, inda yana da tare da gaskiya zai bi, ba dole sai ya dogara da ƙungiya ba. Irin wannan mutum muna fatan Allah arzuta Darul Hadith da shi wanda zai mai gurbin Dr. Ahmad Bamba. Muna kuma roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya idan mutuwan mu ta zo, mu cika da imani da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da soyayyar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da soyayyar ahalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da soyayyar salihan bayi waliyan Allah masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina mika ta'aziyyata musamman ga iyalin Dr. Ahmad Bamba, musamman ga iyalin Dr. Ahmad Bamba. Na biyu, ina mika ta'aziyyata ga almajiran Dr. Ahmad Bamba. Ina kuma mika ta'aziyyata mataki na uku ga ɗaliban Darul Hadith. Ina mika ta'aziyyata ga ƙungiyar Izala. Ina mika ta'aziyyata ga masarautar Kano da mai girma gwamnan Kano da kuma al'ummar jihar Kano. Sannan kuma ina game dukkan ɗaukacin al'ummar musulmi daga kowane ɗa'ifa suke na addinin musulunci, daga kowace ƙasa take da ƙasashen musulmi, ina mika ta'aziyya ta zuwa gare su. Ina keɓantar Najeriya da Ghana, saboda kasancewar shi ɗan asalin Ghana kuma zaunannen Najeriya. Waɗannan ƙasashe guda biyu su ne suka fi cancanta su yi alfahari da Dr. Ahmad Bamba. Hakika mun yi alfahari da shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya masa rahama. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina roƙo ga dukkan ƴan uwa su karanta masa fida'i, Fatiha da Salatul Fatihi. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da Salatul Fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatiha.
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير أي انفتاح، وتنغلق بها عنا أبواب الشرور والتعسير أي انغلاق، وتقضى لنا بها جميع الحوائج على إطلاق، بجاه سيدنا محمد الفاتح لجميع الأغلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.